Labaran barka da asuba.
To, gwamnan Zamfara ya ci alwashin yin murabus daga kan kujerarsa muddin yin hakan zai dawo da zaman lafiya a jiharsa. Gwamnatin tarayya ta tsawaita wa'adin yin aiki daga gida ga ma'aikatanta. Ƙungiyar masu fataucin kayan abinci da dillancin shanu ta ƙasa ta janye yajin aikin da ta shiga. Daga ƙetare, an halaka masu zanga-zanga 38 a can ƙasar Myanmar. Misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, ina kwanan ku? Yau take Alhamis, jajibirin gobe Juma'a, 20 ga watan Rajab, shekara 1442 bayan hijira ta fiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. 4 kenan ga watan Maris na shekara 2021 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya ce a shirye yake yi murabus daga kan kujerarsa ta gwamna idan har yin hakan zai samar da dawwammamen zaman lafiya a jihar. Gwamna Matawalle ya bayyana haka ne yayin da yake amsa tambayoyi game da matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na haramta shawagin jiragen sama a jihar ta Zamfara a yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin a daren jiya. Duk da cewar gwamna Matawalle ya ce ba shi da wata damuwa game da umarnin da gwamnatin tarayya ta ɗauka, sai dai kuma ya nuna rashin jin daɗinsa game da yadda majalisar tsaro ta ƙasa bata nemi shawararsa ba kafin zartar da matakin. Gwamnan ya ƙara da cewa haramta yin shawagin jiragen sama a jihar Zamfara ba daidai yake da saka dokar ta ɓaci ba. Ya kuma ce kamata yi haramcin ya shafi wasu jihohi wanda su ma suke da ƙalubalen tsaro irin na jihar Zamfara.
To, wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Non-State Actors Consultative Forum a Turanci ta sauƙi wasu daga cikin gwamnoni kan rungumar tattaunawa da 'yan bindiga, tana mai cewa yin hakan zai halatta ayyuka na masu halaka al'umma a Najeriya. Ƙungiyar ta bayyana haka ne yayin zantawa da manema labarai a nan Kano game da halin rashin tsaro da ake ciki a duk faɗin Najeriya. Kana ta zargi gwamnoni da sokar mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Baba Gana Monguno saboda ƙin amincewa da yin afuwa ga 'yan bindiga domin ya fahimci illar yin haka. Kazalika, ƙungiyar ta yi Allah wadai da manufofin wasu gwamnatocin jihohi na amfani da kuɗaɗen haraji wajen biyan 'yan ta'adda da sunan fansa. Ta ƙara da cewa wannan wani sabon nau'in cin hanci da rashawa ne da sunan tattaunawa da masu aikata laifuka.
Dole gwamnatin tarayya ta tashi tsaye wajen bawa duka jami'an tsaro dukan goyon baya da ya kamata, kuma a kuma tanadi na kuɗaɗe wadatattu da ya kamata a yi maganin tsaron nan, kuma a suwo makamai da ake buƙata a ƙasar nan, kuma a ɗauki ma'aikata wadatattu nan ma wadatattun ma'aikata wanda za su yi aikin nan, a ɗauki jami'an tsaro na 'yan sanda da sojoji, domin magana ta gaskiya, an dai ana so a yi maganin tsaro, ba zai yi wa a yi maganin tsaro da wannan kalilan na 'yan sanda da kuma sojoji da ake da su a Najeriya. Akwai ƙarancin jami'an tsaro. Yanzu kana magana yanzu kamar a nan jihar Kano, alƙalaman da muke da shi shine gaba ɗaya ba su wuce mutum 8,000 ba. Ya za ka yi maganar cewa mutum 8,000 za su ba sama da mutum miliyan 20 tsaro? Ai kaga ba su yi ba.
Ƙungiyar ta bakin shugabanta Ibrahim Waiya ta yi da cewa jihohin da suka fara tattaunawa da 'yan ta'adda ba su tsira daga masu aikata laifukan ba, a don haka ya kamata su guji yin hakan a nan gaba.
Taron Majalisar Zartarwa na ƙasa ya amince da aikin sake gina babbar hanyar Abuja zuwa nan Kano akan kuɗi naira biliyan 797 da miliyan 2. Wannan dai ya sa an samu ƙari akan ainihin kuɗin da aka yi niyyar kashewa wajen gudanar da aikin hanyar, wanda aka ƙayasta cewa za ta ci naira biliyan 642 da miliyan 200, wanda a halin yanzu aka samu ƙarin naira biliyan 155. Ministan ayyuka da gidaje na ƙasa Babatunde Fashola shine ya bayyana hakan ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartarwa na ƙasa. Ya ce tun da farko an bayar da kwangilar aikin ga kamfanin Julius Berger Nigeria Limited. Ya kuma ƙara da cewa ɗaukar matakin ya ba da damar gudanar da cikakken aikin sabunta babbar hanyar, wadda za ta haɗar da samar da dukkanin wasu gadoji da wuraren ajiye manyan motoci da kuma sauran abubuwa da hanyar ke buƙata tun daga babban birnin tarayya Abuja zuwa Niger, ta ƙaraso zuwa jihar Kaduna, sannan kuma ta ƙaraso zuwa Kanon Dabo. Kazalika ministan ya ce ya yi ma taron majalisar zartarwa ƙarin haske game da ci gaban da aka samu a hukumar kula da manyan tituna ta ƙasa game da ƙudurin jawo masu saka jari domin su riƙa kula da wasu manyan hanyoyi da ake da su kimanin guda 12 waɗanda suke da tazarar kilomita 1,963.
To, wani labarin kuma, majalisar tarwa ta ƙasa ta amince da fitar da naira biliyan 6 da miliyan 400 domin samar da ruwan sha a ƙananan hukumomi huɗu na yankin Ogoni mai fama da matsalar malalar ɗanyen mai. Ministan Muhalli Muhammad Mahmud shine ya bayyana haka ga manema labarai na fadar gwamnati a ƙarshen taron majalisar tarwa da gudanar a jiya Laraba.
Ya ce ƙananan hukumomin sun haɗa da Kokana da Kana da ƙaramar hukumar Eleme, sai kuma ƙaramar hukumar Tayi. A cewar Mahmud, aikin da aka sanya a gaba ba wai kawai tsaftace wuraren da gurɓacewar manya ya shafa ba, har ma da samar da ruwan sha mai tsafta da kuma sanyoyi na inganta rayuwar mazauna yankunan.
Nan kuma gwamnatin tarayya ta amince da kafa cibiyoyin sauya layukan wayoyin hannu a ɗaukacin ƙananan hukumomin ƙasar nan guda 774. Gwamnatin ta amince da ɗaukar wannan matakin ne a jiya yayin taron kwamitin karta kwana da aka kafa kan yin rajistar layukan wayoyin hannu karo na huɗu, wanda ministan sadarwa da kuma ci gaban tattalin arziki na zamani Dr. Isa Pantami ya jagoranta a birnin tarayya Abuja. Pantami ya umarci hukumar sadarwa ta ƙasa da ta gaggauta samar da wani tartibin tsari na kafa cibiyoyin na sauya layukan wayoyin hannu ko kuma yin hijira daga wani kamfanin sadarwa zuwa wani a ɗaukacin ƙananan hukumomin ƙasar nan. Taron ya zo ne a yayin da aka ƙara wa'adin haɗa layukan wayoyin hannu da kuma lambar shaidar zama ɗan ƙasa daga shekara 1 zuwa nan da shekaru 5 masu zuwa.
To daga Abuja bara mu dawo nan Kanon Dabo, inda mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya ce bai ga dalilin da zai sa yi muƙabala tsakanin Abdul Jabbar Kabara da sauran malaman jihar Kano ba. Yana mai cewa yin muƙabalar ƙara taimaka masa ne ya suna. Bayanin hakan dai yana ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, wadda mai alfarma Sarkin Musulmi ke shugabanta, ɗauke da sa hannun sakataranta Dr. Khalid Aliyu, wadda aka fitar jiya Laraba. Sarkin Musulmin ya ce yin muƙabala da Abdul Jabbar, wanda ake ganin sa a matsayin wanda ke cin zarafin ma'aiki, kamar an taimaka masa ne ya ƙara yin ƙaurin suna. Ya ce da gwamnatin Kano ta yi shawara da masu ruwa da tsakiya kan al'amuran addini, da an ba su shawarar kada su yi muƙabala da shi. A don haka ne ma sanarwar ta ce Sarkin Musulmin da kuma dukkanin yayan ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam ta ƙasa ba za su halarci zaman muƙabalar wadda za a yi ranar Lahadi mai zuwa ba. Sun kuma yi wa jihar Kano da gwamnatin Kano fatan alheri kan irin matakin da suka ɗauka akan malamin. Idan za a tunawa dai, gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa Sarkin Musulmi shine zai jagoranci zaman muƙabalar wadda za a yi ranar Lahadi mai zuwa a fadar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero.
Rundunar sojin ƙasar nan ta kwashe ma'aikatan agajin nan guda 26 da suka ceto daga garin Dukku zuwa birnin Maiduguri na jihar Borno. Dakarun na bataliya ta bakwai mai lakabin Delta Force tare da bataliya ta 195 da 112 su ne suka yi wa ma'aikatan jinƙan da ke aiki tare da hukumomin ƙasa da ƙasa, ciki har da na Majalisar Ɗinkin Duniya, rakiya. A baya bayan nan dakarun soji sun daƙile wani yunkuri na 'yan tada kayar baya na kutsawa cikin garin na Dukwa, inda maharan suka mamaye garin ne a manyan motoci tare da makamai da kuma niyyar karɓe garin domin su ayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin daular su. Wani jami'in leƙen asirin soji da ya tsokaci ga manema labarai ya ce tura sojojin da babban kwamandan bataliyar Janar Abdul Khalifa ya yi da kuma kai hari ta sama da sojojin saman ƙasar da suka yi ya hana 'yan ta'addan cimma burinsu.
To a sakamakon zargin da ake wa jami'an sa kai na yin kisan gilla ga wani bawan Allah da ke garin Doku a ƙaramar hukumar Rijau a jihar Neja, ya haifar da hayaniya wanda hakan ya sanadiyar mutuwar wasu al'ummar yankin. Shugaban ƙaramar hukumar ta Rijau shine tabbatar da faruwar lamarin. Daga jihar Neja ga rahoton da wakilin mu Bashir Muhammad Ruwan Zafi ya aiko mana.
A sakamakon zargin kisan gilla da ake zargin 'yan sa kai da ke yankin karamar hukumar Jau sun yi wa wani mai suna Malam Garba Duku, wanda suke zargin yana da alaka da masu garkuwa da mutane da ma satar shanu a yankin, ya haifar da tashin hankali a yankin karamar hukumar ta Rijau da ke nan jihar Naija, a wata hatsaniya da ta kaure a tsakanin ƙauyen Rijojin Bature da jami'an soji da suka je kamo waɗanda suka yi kisan. Sai dai mahukunta a yankin tuni suka ce sun ɗau matakin shawo kan matsalar. Honorable Nura Sale Dukku ɗaya ne daga cikin mambobin sa kai na garin Dukkun, ya yi ƙarin bayani akan faruwar lamarin, inda ya ce sun bayyana ma 'yan sa kai na garin cewa wanda suke zargin ba shi da hannu akan wannan lamarin.
Su ce musu kawai an kai wai yana sata, suka ce wallahi su ba san da wanga bayanin ba. Suka ce mana to kuma yanzu abin da ake ciki gaskiya mu je mu yi haƙuri, su sun riga sun hito aiki ne kuma sun riga wala sun gama aikin da suka zo yi.
Ya ƙara da cewa ganin haka suka yi ƙoƙarin sanar da mahukunta, inda a nan take aka tura jami'an tsaro domin kamo waɗanda suke aikata wannan laifin. Sai dai su ma da ƙyar suka tsallake rijiya da baya a sakamakon turjiya da mutanen ƙauyen Rijojin Bature suka yi.
Gaba ɗaya haka sun ka dinga hitowa wallahi da bindigogi ga hannunsu, suna faɗin wa ya ce a shigo musu anguwa ba tare da an sanar da su za a zo ba. To akwai sojin da ya halbin iska lokacin da wani yaro ya so mishi tsauri, da suka gama yawa sai suka ce sai an gwada musu sojan da ya halbi wajen ga su ci uban shi. In taƙaice maka labari, sai da suka zo suka kama bindigar soja ɗaya ya riƙe ma soja kawa, suna ƙoƙarin ƙwace bindigar hannun shi. To nan ne sojojin suka buɗe musu wuta kenan, aka samu nan dai gaban mu Mutum biyu sun mutu. So bayan mun bar wajen, ana ce mana ai halbin ya taɓa wasu, kuma bayan mutuwar mu sun mutu. Wallahi ba don halbin kwatar kai da sojoji suka yi ba, da mu da sojojin nan ba wanda zai iya bar dajin nan jiya.
To ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Nejan abin ya faskara, domin kuwa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Nejan ASP Wasiu Abiodun bai ɗauki waya ba. To amma Honorable Bello Bako, shugaban ƙaramar hukumar ta Rijau, ya tabbatar da faruwar lamarin.
Domin ni abin ya faru ina kan hanya na fito mai na zan je Rijau, amma na kwana kwanta warwa shigari na kama hanya ake ta kira cewa abin da ke faruwa. Amma kamin isa na tura jami'an tsaro da 'yan banga da sojoji da 'yan sanda, na ce a je wannan ƙauye a tabbatar cewa an samu zaman lafiya. Amma su wa'annan 'yan sa kai da suka aikata ka, tunda an san su an kuma san unguwan da suke, hukuma ta neme su a zo a yi zama da su a ji dalili.
Bashir Muhammad Ruwan Zafi, Arewa Radio, daga Minna a jihar Niger.
A wani labarin kuma, gwamnatin tarayya ta sake tsawaita umarnin yin aiki daga gida ga ma'aikatan gwamnati da ke matakin albashi na 12 zuwa ƙasa. Shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Folashade Yemi-Esan ita ce ta ba da wannan umarnin cikin wata sanarwa da aka raba mai taken ci gaba da umarnin gudanar da aiki daga gida. Har ila yau, sanarwar mai ɗauke da kwanan watan 26 ga watan Janairun wannan shekarar ta je bisa shawarar da kwamitin fadar shugaban ƙasa kan yaƙi da annobar COVID-19 ya ɗauka. Duk jami'ai da ke mataki na 12 zuwa ƙasa za su ci gaba da gudanar da ayyukansu daga gida har zuwa ƙarshen watan nan na Maris. Sanarwar ta ce duk da yadda a yanzu ana samun raguwar rahotannin masu kamuwa da cutar COVID-19, amma yana da matuƙar muhimmanci a ci gaba da kiyayewa, domin hakan umarnin aiki daga gida zai ci gaba.
To ƙarfe 6 da mintuna 12 a Dala tushen birni da ke nan jihar Kano, 5 da mintuna 12 agogon GMT da Ghana. Za ku iya tsokaci kan labaran na yanzu yanzu a dandalin sada zumunta na Facebook da kuma Instagram akan Arewa Radio 93.1. To ku daga ƙetare, mata masu bauta guda 60 tare da masu yin wa'azin majami'a guda 25 ne suka mutu a ƙasar Tanzania a cikin watanni 2 da suka gabata bayan da suka nuna alamu na annobar corona, kamar yadda majami'ar mabiya ɗariƙar Katolika da ke ƙasar ta tabbatar. Cocin, wadda ta kasance mai faɗa a je game da ƙwayar cutar coronavirus, ta ƙara gargaɗar 'yan Tanzania da su ƙara kiyayewa da matakan yaƙi da annobar COVID-19 sosai.
A sauran ƙasashen duniya kuwa, akalla mutane guda 38 aka kashe a Myanmar a jiya Laraba, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana al'amarin a matsayin na zubar da jini tun bayan juyin mulkin da aka yi wa wata guda da ya gabata. Wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Myanmar, Christine Schraner, ta ce akwai hotuna masu ban mamaki da ke fitowa daga ƙasar waɗanda za su sa mutum zubar da hawaye. Shaidu sun ce jami'an tsaro sun buɗe wuta da amfani da harsashin roba da kuma harsashi masu rai da haka masu zanga-zangar domin nuna adawa da juyin mulkin da aka yi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin kayan abinci da dillancin shanu ta ƙasa ta janye mataki ta ɗauka na jigilar kayan abinci da dabbobi zuwa yankin kudancin ƙasar nan sakamakon farwa 'ya'yan ƙungiyar ta da ake a yankin kudu. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello shine tabbatar da haka jiya Laraba, yayin da ya jagorance shugabannin ƙungiyar ta da tsohon ministan sufurin jiragen sama Chief Fani Fani Kayode zuwa fadar shugaban ƙasa domin neman shugaba Muhammadu Buhari ya tsawo baki kan batutuwan da suka shafi hana kai kayan abinci zuwa kudancin Najeriya. A zanta wasu da manema labarai jim kaɗan bayan ganawa da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Farfesa Ibrahim Gambari, gwamna Yahaya Bello ya ce 'yan ƙungiyar sun zayyana waɗansu buƙatu waɗanda dole ne a biya masu domin kaucewa sake faruwar hakan a nan gaba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horaswa Ole Gunnar Solskjaer ya ce kungiyarsa ta Manchester United na buƙatar sake yin dogon nazari bayan da suka sake samun rashin nasara a karawar da suka yi da Crystal Palace, wanda shine wasa na uku da ƙungiyar ke rashin nasara a jere. A wani ɓangaren kuma, jagoran ƙungiyar Leicester Kasper Schmeichel ya nuna mamakin sa game da yadda suka tashi wasa 1-1 a karawa da suka yi da Burnley a daren jiya. Yanzu ko sai ci gaban labaran wasanni.
Mai horaswar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists Usman Abdallah ya bayyana rashin nazartar Abia Warriors a matsayin babban dalilin da ya sanya kungiyarsa ta yi rashin nasara a wasan da aka samu galaba a kansu da ci ɗaya tak mai ban haushi a ƙarshen mako. A nan kuma, yayin da ake jiran tsammanin jerin 'yan wasan da mai horaswar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles Gernot Rohr zai fitar a matsayin waɗanda za su wakilci Najeriya a taggon wasannin neman gurbin buga gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekarar 2021. Mai horaswar dai ya lashe takobin cewa ƙungiyar ba za ta sake maimaita kuskuren da ta tafka ba a baya da rashin taɓuka abin a zo a gani a watan Nuwamban bara yayin da suka raba maki da ƙasar Saliyo.
A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa, matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Harry Blair ya sake tsawaita kwantaraginsa da ƙungiyar, kamar yadda ƙungiyar ta wallafa a shafinta na Twitter. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio na ƙoƙarin cefano ɗan wasa Andre Pereira da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a matsayi na dindindin. Ahmad Kabo Idris, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau da dar Allah, ƙaramar hukumar Nasarawa da ke nan cikin birnin Kano da Lokoja can jihar Kogi za su kasance ne cikin da na hazo da hasken rana kama na Celsius na 32 zuwa 37, yayin da Gusau a can Zamfara da Yola jihar Adamawa rana ce za ta take kama na Celsius na 34 zuwa 37. Birnin Yenagoa a can Bayelsa zai kasance cikin gajimare kama na Celsius na 31, yayin da Abakaliki a can jihar Ebonyi da Abeokuta a can jihar Ogun za su kasance ne cikin kwallewar rana kamanin Celsius na 35. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Asmara da ke ƙasar Eritrea da Libreville a can ƙasar Gabon zai kasance ne cikin gajimare kan ma'aunin Celsius na 21 zuwa 29. Tumi saro ga baki ɗaya abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewa gwamnan Zamfara ya ci alwashin yin murabus daga kan kujerarsa muddin yin hakan zai dawo da zaman lafiya a jihar. Gwamnatin tarayya ta tsawaita wa'adin yin aiki daga gida ga ma'aikatanta. Ƙungiyar masu fataucin kayan abinci da dillalan shanu ta ƙasa ta janye yajin aikin da ta shiga. Daga ƙetare kuwa, aƙalla masu zanga-zanga sama da 30 aka halaka a ƙasar Myanmar.
Abin da ido ya gani maganin mai tambaya. Abin da ido ya gani maganin tambaya, karin maganar kenan wannan rana ta Alhamis daga ita sai Juma'a. Kolawole Omoni shine hadimin da ya tace labaran nan kamar da aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.